شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin darasi mu na nawa kenan? Muna cikin darasi na bakwai a cikin littafin Usulu Thalatha. Kuma muna cikin daidai ina muka tsaya?
Mun kwana a
Hadisin Jibrilu.
Jibril.
Muna cikin bayani hadisin Jibril, sai lokaci ya mana halinsa. Muna bayani akan mal mas'ulu anha bi'alam min as-sa'il. Qala fa akhbirni an amaratiha. Qala an talida al-amatu rabbataha. Haka ne ba?
Na'am.
Manzo Allah alayhi salatu wassalam an yi mar tambaya dangane da tashin kiyama. Sai Annabi alayhi salatu wassalam ya ce mal mas'ulu anha bi alam min as-sa'ili, wanda ake tambaya bai fi matambayin sani ba. Wato shi da ake mar tambaya bai fi wanda yake mar tambaya din sanin amsan ranar tashin kiyama. Wannan shine muka ce ba laifi ga malami idan an kamar tambaya akan abin da baya da masaniya a kai, da je bayar da fatawa akan ƙarya, akan bata, ya batar da mutane, ya batar da kansa, gara ya ce bai sani ba. Ga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, an mar tambaya akan abin da baya da masaniya, kai tsaye ce bai sani ba. Na fata an fahimta. Amma za ka gani Annabi alaihi salatu wasalam ya ce a ƙarshen zamani za a zo wasu mutane za su yi da'awan ilimi, za su bayar da fatawa akan bata, su batar da kawunan su, su batar da mabiyansu. Ai shine Alqur'ani ya tabbatar da cewa liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yaziruna. Suna batar da mutane. To wa'annan jagorori masu batar da mutane din za a ainihi wato lafta musu nasu zunuban da kuma kwatankwacin zunubin mutanen da suka batar. Na fata an fahimta. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah min awzar alladhina yudillunahum bighairi ilmi. Dan shi yasa wajibi ne mutumin da zai bayar da fatawa ya zamanto ya bayar da fatawa akan ilimi. Amma idan mutum ya yi ijtihadi ne, ya yi kuskure, yana da lada, lada ɗaya na ijtihadi. To amma waye zai yi ijtihadi? Ni zan yi ijtihadi, wane zai yi ijtihadi, kowa ma zai yi ijtihadi. Na fata an fahimta. Akwai sifofi da malamai suka tabbatar idan mutum bai cika wa'annan sharuɗan guda takwas ba, to haramun ne ya ce zai yi ijtihadi a wasu matsaloli daga cikin matsalolin addinin musulunci. Na fata an fahimta. Abu na farko malamai suka ce an yakuna aliman bi lugatil arabiyya, Ya zamanto ya san lugar Larabci. Idan ana maganar lugar Larabci, laisa lugatu al-mukhataba. Yanzu misali, Balarabin wanda bai yi karatu ba ya tashi ana Larabci a gidansu, ya iya Larabci ko bai iya ba? To ba irin wannan Larabci ake nufi ba. Na fata an fahimta. Wai da ba dan ni ina Balarabe ne ba, na tashi a gidanmu ana Larabci, a ce idan aka ce aliman bi lugati, ina cikin wa'annan mutane. Ko gaba da baya Balarabe kake, idan baka yi karatun Larabci ba, to Larabcin da ake buƙata ga mai mujtahidi baka cika shi ba. Na fata an fahimta. Gashi za ga dukkan 'ya'yan Laraba muna karatu da su, amma idan aka zo abin da ya shafi fiqhul lugha ko ilmul lugha ko ilmul aswat ko ilmul lahjat, na fata an fahimta, ko dirasatun fi kutubil lugha ko nahw ko sarf, na fata an fahimta, ko balaga, na fata an fahimta, ko adab, za gani suna shan wahala. Dan bakin mutum wanda ya je a nan Afirka zai ci 90 ko 95, dan Balarabe zai faɗi ya yi rusubi. Amma idan ya tsaya zai maka Larabci, saboda shi gada ya yi, a gida ya tashi tun yana ƙarami, za gani Larabci ya zauna a harshensa. Amma inda idan za a ce za a bi a fitar da wato qawa'idul lughawiyya, qawa'idus sarfiyya, qawa'idul nahawiyya a cikin Larabcinsa, ba zai kai labari ba. To saboda haka wanda zai zamanto zai ijtihadi, yayi kuskure a bashi lada akan kuskuren da yayi, wato akan ijtihadi da yayi, kuskure sa a gafarta mar, idan yayi daidai a bashi lada guda biyu, lada na yayi daidai, lada na ijtihadi. Ba kowane Larabci ba ne. An yakuna aliman bi lughati al-arabiyya, an yakuna aliman bi ayatil ahkam. Ba dole ne mujtahidi sai ya haddace Alqur'ani ba. A'a, ya zamanto ya haddace, ya san ayoyin al-ahkam, ayoyi da suke ɗauke da hukunce-hukunce. Idan ka ɗauka Alƙur'ani, kashi ɗaya ko fiye da ɗaya cikin uku kisas ne. Ina fata an fahimta. Labaran mutanen da, annabawa da al'ummominsu, irin yadda suka yi gwagwarmaya ne ake ba mu labarinsu. Ina fata an fahimta. Ga mai wannan waya. Saboda haka an yakuna aliman bi lughati al-arabiyya, wa an yakuna aliman bi ayati al-ahkam, wa an yakuna aliman bi ahadith al-ahkam, wa an yakuna aliman bi sahih min as-saqim, wato cikin ahadis din, wa an yakuna aliman bin nasikh wal mansukh, wa an yakuna aliman bil masail mujma' alayh, wa an yakuna aliman bi usul al-fiqh. Idan baka da ilimin abubuwa guda bakwai ɗin nan, baka cancanci malami da za ka yi istinbati, za ka yi ijtihadi akan wata matsala. Sai in an same ka ka san lugar Larabci, ka haddace ayatul ahkam, ka haddace ahadithul ahkam, ka san sahih da da'if cikin ahadithul ahkam. Na fata an fahimta. Ka san usulul fiqh, ka san matsaloli wanda suke mujma alaiha, dan kaka zo ka yi ijtihadi akan masail mujma alaiha. Na fata an fahimta. Ya zama to ka san usulul fiqh, ka san nasikh wal mansukh. A wannan lokacin ne ka kai cikakken malami wanda za a iya a kawo maka matsaloli kai ijtihadi, ka ce kai kana gani abu kaza ne. Na fata an fahimta. Amma za ka gani tunturun jahili, ko fatiyansa idan ya karanta sai an ci gyara bakwai, ba aya bakwai ne ba, a cikin kowane aya ɗaya sai an ci bakwai, amma za ka ji shi yana cewa ni ina ganin kaza ne, ban san da wani ido yake gani ba. Na fata an fahimta. Baka san Qur'ani ba, baka san hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman wanda suke ɗauke da ahkam ba. Yanzu misali, idan kana so ka san al-ahadithul ahkam, lalle ya zamanto ka haddace ko kuma ka san hadisan da suke cikin Umdatul Ahkam gaba ɗayansu. Ta yadda idan aka ce hadisi kaza yana cikin Umdatul Ahkam, in baya ciki zaka iya kace baya ciki.
Ina fata an fahimta. Ahadithul ahkam kenan. Irin littafin Bulughul Maram, kaga yana kunshe da ahadithul ahkam kenan. Wannan na baku misali ne, wai ba ahadithul ahkam din sun takaitu ga wa'annan littattafai guda biyu ba, amma su wa'annan littattafai suna kunshe da ahadithul ahkam. Ya zama to ka san su, ya zama to kana da ilimin takhriji hadithi, wannan sahihi ne, wannan da'ifi ne. Kuma alhamdulillah yanzu a wannan zamanin ba mu da matsala wajen takhriji hadithi, tare da gashi maktaba shamila da komai da komai, zaka sa shi kwamfuta ka rubuta ka ce hadisi kaza, zai kawo maka gaba ɗaya. Malamai sun riga sun yi takhriji, kawai zai zubo maka ne akan kwamfuta. Na fata an fahimta. Ka san nasikh wal mansukh, ka san wannan aya ta shafe wancan, ka san wannan hadisi shafafa ce, wannan kuma tana hukunci. To wa'annan abubuwan su ne ake so malami ya koye su, ya san su, tukwana ya zamanto yana da matsayi na ijtihadi. Amma in ba jahilci ba, za ka ce yara sun yi ijtihadi sun fito. Ai ba ku ji wani malami ya faɗa haka ba, wai yara sun yi ijtihadi sun, yaro kuma ya yi ijtihadi? Ba a masa me ai malamai sun kafa wa'annan abubuwa guda bakwai zuwa takwas akan wanda idan bai haɗa wa'annan abubuwan ba, bai kamata a kira shi mujtahidi ba. Irin su Imam Malik mujtahidai ne, Imam Shafi mujtahidai ne, dan saboda me? Dan saboda sun san wa'annan abubuwa gaba ɗaya. Allah ta'ala ya taimake mu. Amma kuskure ne, amma tambaya baka sani ba, ka bayar da fatawa akan kuskure. Qala fa akhbirni an amaratiha, ya ce ka ba labari akan alamominsa. Amara shine alamat. Na fata an fahimta. Shine ya ce an talidal amatu rabbataha, kuyanga ta haifi ubangidanta, kwarkwara ta haifi ubangidanta. Malamai sun bayar da fassara guda biyu. Ɗaya irin wato kamar mutum ya sayo kuyanga kuma ya kwanta ita, kuma a haifi yaro namiji, uban ya kwanta ya mutu, kaga wannan yaro shi zai tashi ne a matsayin ɗa, baya tashi a matsayin bawa. Na fata an fahimta. Don saboda bawan nasa ne, shi ya saya. Akwai lokacin da mutum zai kwana da bawa, idan aka haifi 'ya'yan, 'ya'yan za su tashi a matsayin bayi. Na fata an fahimta. Idan mutum ya aura maka kuyangarsa, ba saya kai ba, aura maka yi, to duk 'ya'yan da kuke haifa bayin wancan mai kuyanga ɗin ne. Na fata an fahimta. Amma idan mutum ya saya nasa ne, kwana da ita kuma ta yi ciki, wannan yaro zai tashi a matsayin ɗa, ba tashi a matsayin mai bawa. To idan uban ya kwanta ya mutu, kaga yaron ɗa ne, shi kuma abin nan kuyangan tana nan a matsayin ta na me? Na kuyanga. Wasu malamai suka ce ma'ana ake nufi ba abin nan me abubuwa na hissin ba, ba zahir, ma'anan ake nufi shine akwai lokacin da zai kai zamani yadda wato kuyanga take tsoron ubangidanta, na fata, ko kuma ubangidan yadda yake ikon kuyangan, haka za su zamanto 'ya'ya da iyaye. 'Ya'ya za su samu fawa akan iyayensu, su ne suke jagorantar da iyayensu, ba iyayen suke jagorantar da su ba. Iyayen suke tsoron kar su musu kuskure, ba su suke tsoron su wa iyayen kuskure ba. Na fata an fahimta. Kaga a wannan zamani an kusa, amma ba a kai ba ko? Ha? Za ga mutum yana tsoron 'ya'yansa, kuma 'ya'yan ma saboda rashin kunya sun raɗa wa iyayensu wasu suna old man, wato mutumin da kenan. Tsoho. Hatta da old man ɗin nan ai kowa da kowa, baka san babaye ba ko?
A yaran nake ta.
Ko ba masu hannu da shuni ba ne. Ina nufin babaye. Ka san babaye? Baba. Ba ku san babaye ba? To, 'yan ƙwaya kenan. Baba, ai su sun sani. Ba gari nan ba wani ya halbi jatumar shi da kaushu. Ya ce yana tsammanin kurciya ne.
Kama shi aka kai shi komisariya, aka ce me ya ce, yana tsammanin kurciya ne. Allah ta'ala ya kiyaye. Na fata an fahimta, Allah ya shirye shi. Kwaya ba abin da bai sa mutum. Allah ya kiyaye. Za ka kira babanka old man. Kuma alhamdulillah mu ƙasashen mu da dan dama akan ƙasashen nasaru da sauransu, akwai wato sakan likibari sin. Idan babanka ya tsufa ko mamarka ta tsufa, kar ta dame ka, ka kai gidan tsofaffi, ka kai ka aji. Bayan sati 2, sati 3, wata 1, wata 2, wata 3, ka zuwa kana ziyara. Ka je ma in ma abun nan ne, ka tsaya ta window ka kalla, ka ce old man. Wallahi haka ake. Yanzu an fara ma a ɗaiɗaikun ƙasashen Larabawa. Idan mamarka ta tsufa, saboda kar ta dame ka da yaranka cikin gida, old man ce ita, mutumiyar da ne, sai a kai ta gidan kibar sin. Allah ta'ala ya kiyaye. An talida al'amatu rabbataha kenan. Wa an tara al-hufata al-urata al'alata ri'a sha'i yatatawaluna fil bunyani. Zaga mutane al-hufa, wa'anda ba su da takalma, wato saboda talaucin su ba su da takalma. Al'ura, tufa bai ishe su ba. Al'ala, su talakawa ne, ba su da abu, wato ba su da wani abu a hannu. Ri'a sha'in, masu ainihin wato kiyon ƙananan dabbobi shine sha, irin su tumaki da awaki, na fata an fahimta. Wa'annan su ne ri'a sha ɗin kenan. Talakawa ne, yatatawaluna fil bunyani, za su zo cikin birni su samu kuɗi, su dinga yin dogayen gidaje. Na fata an fahimta. Za ka ga dogon gida a ce na waye ne? Na wani tsohon makiyayi ne. Ya shigo cikin birni ya yi kuɗi. An nemo kuɗi kuma ana sawa ƙasa kuɗi. Na fata an fahimta. Famada, qala famada, sai tafiyarsa. Falabithna maliyan ko? Sai muka yi ɗan zauna lokaci kaɗan, shine malamai suka ce kamar kwana 3 haka. Shine manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce, ya Umar, a tadri man sa'il, ka san wanda ya zo yi wa'annan tambayoyi din? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzonsa su suka fi sani. Kaga wannan ɗaya daga cikin ladabi na sahabbai kenan. Idan aka musu tambaya ba su san amsar tambayar da za su bayar ba, ba za su takaita rishin sanin nasu a karan kansu ba, sai su jingina ilimi ga Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na fata an fahimta. Bai ce ban sani ba, a ce ai Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da manzonsa su suka fi sani. Qala hadha Jibrilun atakum yu'allimukum dinakum. Wannan shine Jibril, ya zo ne domin ya sanar da ku addininku. Amma idan ka duba haƙiƙani, wanda ya sanar da su addinin su shine wa? Manzo Allah alaihi salatu wasalam, domin shi aka wa tambaya kuma shi ya bayar da amsa. Wanda ya tambaya shine ya karantar, koko wanda ya bayar da amsa shine ya karantar? Wanda ya bayar da amsa. Na fata an fahimta. Shine malamai suka ce al-musabbib lahu hukmul mubashir. Al-musabbibu lahu hukmul mubashir. Wato wanda ya sabbaba wani abu yana da hukuncin wanda ya aikata wannan abu. Da Jibril bai zo ya yi wa'annan tambayoyin ba, da manzo Allah alaihi salatu wasalam bai bayar da amsan ba. Amma bayar da amsan da manzo Allah alaihi salatu wasalam ya sai ya jingina shi ga Jibril. Na fata an fahimta. Yace hadha Jibrilun atakum yu'allimukum dinakum. Wannan shine dalilai na rukunai guda uku, martabobi guda uku a cikin sunna. Na fata dai ba ku manta ba ko? Wato sanin addinin musulunci, al-Islam wal iman wal ihsan. Shine malam ya kawo dalilan su a ayoyin Alkur'ani mai tsarki, kuma ya kawo dalilan na guda uku gaba ɗaya a dunkule cikin wannan hadisi. To mun yi al-aslu al-awwal, mun yi al-aslu al-thani, yanzu za mu shiga al-aslu al-thalith. Me al-aslu al-awwal?
Wai zai tuna mana? An ka ce waiwaye adon tafiya ko? To bara mu waiwaya karatunmu na baya. Menene asali na farko?
Shine sanin matsaloli guda huɗu.
Sani? Sanin matsaloli guda huɗu, wannan mun yi shi. Al'ilmu wal amalu bihi wad da'watu ilayhi was sabru ala al adhahi fihi. Ba shine ake nufi ba. Ai asalin littafi an ce usulu talata allati yajibu ala al-muslim ma'rifatuha ko ala al-insani ma'rifatuha. Mun yi asali na farko, mun yi asali na biyu, za mu shiga asali na uku. Menene asali na farko da na biyu? Waye zai tuna mana? Ma'rifatu lahi. Amma kawo ibarar da malam ya kawo, hadihi bida'atuna ruddat ilaina. Wani malamin da yake cewa to fa ni idan kun bani wahala wajen rubutu, ni kuma zan baku wahala wajen baku maki. Tambaya da na yi kawai, iyakan amsar da na rubuta muku cikin littafin shi za ku bani. In ka muni dogon turanci, ni ma dogon turanci wajen maki. Ya ce hadhihi bida'atuna ruddat ilaina. Mala ya ce ala ma'rifatul abdu rabbahu, ma'rifatul abdu rabbahu, wato bawa ya san ubangijinsa. Sai kuma abu na biyu, wa dinahu, shine addinin, shine abin da muka karanta, al-islam wal iman wal islam wal ihsan. Yanzu kuma na ƙarshe shi kuma sai me? Nabiyahu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kenan wannan a riƙe shi, ma'rifatul abdu rabbahu wa dinahu wa nabiyahu. A wani guri ma ina ji mun karanta mun ce wato ma'rifatu din islami bil adillati. Ina fata an fahimta. Al-aslu thalis, asali na uku shine ma'rifatu nabiyyikum Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, sani annabi Muhammadu, tsira da ancin aminci Allah su tabbata a gare shi. Na fata an fahimta. Huwa Muhammad ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, wa Hashim min Quraish, wa Quraish min al-Arabi, wal Arabu min dhurriyyati Isma'il ibn Ibrahim al-Khalil, alayhi wa ala nabiyyina afdalus salati wassalam. Shine Muhammadu dan Abdullahi, jikan Abdul Muttalib, tattaba kunnen Hashim. Shi kuma Hashim, ko ba haka ba ake cewa ba? Ko ba shi? To shi din ne ai tattaba kunnen Hashim, ba Hashim din ba ne tattaba kunnen annabi. Muhammadu dan Abdullahi, jikan Abdul Muttalib, tattaba kunnen Hashim. Haka ne? Shi kuma Hashimu min Quraish, yana daga cikin kabilan Larabawa wanda ake kiransu Quraish. Na fata an fahimta. Waɗanda suka yi karatun luga, musamman a cikin abin da ya shafi allahajat, za gani ana cikin lugatu asamiya da hamiya. Cikin lugatu samiya akwai al'arab, cikin Arab ne akwai al'arabul junubi da kuma al'arabul shimali, waɗanda ake kira su alkan'aniya. Na fata an fahimta. To su annabi Ismail yana Arabu shimali kenan, dan junubi din su ne waɗanda suke wajen Yaman da sauransu. Na fata an fahimta. Shi kuma Ismail din ɗan Ibrahim, badaɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila kenan. Alaihi, wato tsira ya tabbata akan shi annabi Ibrahim din, wa ala nabiyyina, da kuma akan annabi mu, afdalu salati, mafificin tsira, wassalami, da aminci ya tabbata a gare su. To wannan shine abin da ake kiran wato sanin mutum, sani na suna. Na fata an fahimta. Idan muna so mu yi ta'ammuki wajen sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai shama'il muhammadiyya, kuma wanda malaman farko waɗanda suka yi rubutu akan shama'il muhammadiyya na gaba-gaba shine ainihi wato Abu Isa, wanda aka fi sanin sa da Tirmizi.
Wanda yake da Sunan Tirmizi yana cikin kutubu sitta. Ina fata an fahimta. Kuskure ne a ce wato sitta sahih ko siha sitta. Wannan kuskure ne. Ina fata an fahimta. Sai dai a ce kutubu sitta, a ce sahihaini, su wa'ancan guda huɗu din a ce musu as-sunan. Ina fata an fahimta. Sunan Abu Dawuda, Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah. Ina fata an fahimta. Sannan kuma Bukhari, sannan Muslim. Jerin haka yake tafiya. Mafi galibin malaman hadisi suna kaddamar da Imam Bukhari akan Imam Muslim, duk da cewa akwai wanda suke kaddamar da Imam Muslim akan Imam Bukhari, amma abin da ya fi shahara shine kaddamar da Imam Bukhari akan su. In ka fara da Bukhari, sai ka ce Muslim. Cikin sunan guda huɗu din, sai ka fara gabatar da Sunan Abu Dawuda. Sunan Abi Dawud. Na fata an fahimta. Sannan Sunan Tirmizi, sannan Sunan Nasa'i, sannan Sunan Ibn Majah. Haka jere yake. Amma mu mun taso ana ce musu sitta sahih, ana nufin wa'annan hadisan, littattafan guda shida. Wannan kuskure ne. Sai dai su guda huɗu ne a ce musu as-sunan, su wa'annan sai a ce musu mi? Sahihaini. To Imam Tirmizi ya kawo Shama'il Muhammadiyya, kuma malamai da dama sun yi sharhi akan Shama'il Muhammadiyya. Idan mutum yana so ya san sifar Manzo Allah alaihi salatu wassalam, to ya karanta wannan littafin. Ko in Allah ya sa muka dawo da zama, za mu iya sa wannan littafin, don saboda idan ka ga annabi a cikin maholki, shaidan ba zai ɗauki kamanninsa ba. Ina fata an fahimta. In ka gani kenan ba ma tambaya idan ka yi karatun littafin Shama'il Muhammadiyya. Amma idan baka karanta Shama'il Muhammadiyya ba, ya za ka yi ka gane annabin da ka gano? Ina fata an fahimta. Kai ne kakanka dogo fari ƙato, kafin a haife ka ya rasu, sai kai maholkin wannan kakan naka wani baki ne gajere guntu. Sai ka je ka samu mahaifinka ka ce, "Na ga kakana a maholki wanda ya haife ka." Me zai ce maka? Wani irin mutum ne ka gani? Sai ka ce mishi, "Wani dan guntu na gani baki kirin." Me zai ce maka? To da ya gaya maka sifansa tun kafin kai maholki din, in ka yi maholki din ka tambaya? Ba za ka tambaya ba. Na fata an fahimta. Walahu min al'umri 63 sana. Manzo Allah alaihi salatu wasalam ya rayu da a duniya shekara 63. Ya ce shekaru al'umma na tsakankanin 60 zuwa 70 yake. Ina fata an fahimta. Mafi galibi, wato ana samun wanda za su wuce har su kai 100 ko sama da 100. Kuma ana samun wanda ba za su kai 60 din ba ma, ba za su kai 30 ba. Ina fata an fahimta. Amma mafi yawan wa'anda al'umma alaihi salatu wasalam tsakanin 60 da 70 ne shekarunsu. Minha 40 qabla nubuwati, ya yi shekara 40 kafin a bashi annabci. Wa 23 nabiyyan wa rasula, ya yi shekara 23 yana matsayin manzo, yana matsayin annabi kuma manzo. Na fata an fahimta. Lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana.